Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamsuna hadisan lil madaris al islamiyyatil ibtida'iyya. Da ikon Allah, wannan shine kamsuna hadisin da zamu ci gaba da shi daga na 11 zuwa na 20. Al hadisul hadi ashara, hadisi ne na 11. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wailul liman alima, azaba ta tabbata akan wanda yake da sani, summa la ya amalu, idan bai yi aiki ba. Ma'ana azaba ta tabbata akan wanda yake da ilimi idan bai yi amfani da wannan ilimin da Allah ya bashi ba. Rawahu Abu Na'imi, Abu Na'imi ne ya rawaito mana wannan hadisin. To jama'a, wannan hadisi yana mana jan kunne ne dangane da ilimin da muke ɗauka ko kuma yanayin wasu abubuwa wanda a duniya Allah ya baka sani akan wannan abin, amma kuma baka yi amfani da shi wajen hanya mai kyau ba, baka yi aiki da shi kamar yadda addini ya tanada ma ka yi aiki da shi ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da ilimi kuma bai yi aiki amfani da wannan ilimin da Allah ya bashi ba, to fa narkon azaba ta tabbata akan wannan mutumin. Allah kuma ya tsare mu, Allah ya sa mu yi amfani da abin da muka ɗan sani, abin da ba mu sani ba kuma Allah ya ba mu dama mu san shi. Saboda wannan wa'azi ne ga mai tunani kuma mai hankali, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya yi magana haƙunce. Sai kuma hadisinmu na gaba. Hadisinmu na gaba shine alhadisu sani ashara, hadisi ne na 12. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, birru aba'akum, ku bi iyayenku, tabirrukum abna'ukum, ‘ya'yanku ma za su bi ku. Rawahul hakimu, Hakim ne ya rawaito shi. A jama'a, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsawatar mana ne dangane da bin iyaye. Jama'a, sai mu mai da hankali dangane da iyayenmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu bi su, mu bi su biyayya. Idan kai biyayya wa iyayenka fa, to lalle ‘ya'yanka ma in ka haife su za su ma biyayya insha Allah. Wannan faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗi wannan kalma. Kaga kuma magana shi haƙunce, abin da kai shi zaka kalla. To jama'a, mu yi ƙoƙari mu kyautata wa iyayenmu kuma mu bi su bi wanda bai saba wa Allah ba. Kada ka bi bin kuma da har ya wuce ya shiga saba wa Allah, saboda in mutum ya ma umarni da mummuna ba zai yi ka bi shi akan wannan mummuna ba. Amma idan mahaifinka ko mahaifiyarka ko ƙanwar mahaifiyarka ko ƙanin mahaifinka ya sa ka wani aiki ko kuma wani abu da ya umarce ka ka yi shi, to ka bi wannan abin ka yi, insha Allahu kai ma yaranka za su bi ka. Kaga ka samu riba biyu, ga Allah ya rubuta ma lada akan bin nan da kai, ga kuma yaranka su ma za su bi ka zuwa gaba. Rawahul Hakim, Hakim ne ya rawaito mana wannan hadisin. Wannan sai hadisi kuma na gaba, shi ma gashi nan yana hanya. Alhadisu salisu ashara, hadisi na 13. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, sababul muslim fusuqun, zagin musulmi, zagin musulmi fasikanci ne. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana muka zagi musulmi. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito mana wannan hadisin. Wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsawatar mana ne akan zage-zage da ake yi. Kai ba wai musulmi fa, ko da wanda ya kasance ba musulmi ba, addinin musulunci bai yadda ka zage shi ba. Zagi wanda addini bai tanadar maka shi ko kuma wani abu na ɓatanci, to ba a yadda ka zage shi ba. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ja mana kunne akan haka din. Shine zagin musulmi fasikanci ne. Kaga sai mu kiyaye.
Kaga aka ce fasikanci fa, abubuwa fa ma'anarta tana da faɗi. Kaga abu ne wanda ba mai kyau ba kenan. In aka ce ma fasiki, kaga zai ɗau abubuwa da yawa. To da Allah jama'a mu kiyaye, mu ƙara kiyayewa, zage-zage ba abu ne mai kyau, wanda kuma mu ma da kanmu mun san zage-zage ba abu ne mai kyau, sai mu nisance shi. Saboda kaga in ka zage wani, ka zage mahaifanka ne, kuma kaga zagin mahaifa ba halal ba ne a cikin addinin musulunci. Wannan kuma shine addini mai tsarki. To dalilin wannan, da Allah jama'a a yi haƙuri a bar zage-zage, kuma a bar zagin iyaye, saboda fasikanci ne, in ji manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa mana wannan kalmar, kuma wanda zancen shi haƙun ne. Wannan shine rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito mana wannan hadisin. Sai hadisi na gaba wanda yake zuwa shi ma. Al-hadisu rabi'u ashara, hadisi ne na 14. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, al-muslim akul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, kada ya zalunce shi. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito mana wannan hadisin. To jama'a, wannan hadisi dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana jawabi ne akan cewa al-muslim akul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Kaga duk inda musulmi yake ɗan uwanka ne, ko da ba jini bai haɗa ku ba, abokantaka bai haɗa ku ba, to kun haɗu a cikin addinin musulunci. Kaga kenan kun zama abokanai a cikin addininmu na Islama. To kaga dalilin wannan kuma zan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kada ka zalunce shi, kada shi wannan musulmin ya zalunci wannan musulmin. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga yana mana gargaɗi akan musulmi dan uwan musulmi ne, kada musulmi ya zagi wannan musulmin. Wannan shine, sai mu maida hankali ƴan uwana musulmai, mu bar zage-zage wanda har za mu samu ƴan uwan musulmai muna zagin su, muna faɗan kalmomi wanda suka kasance mara kyau a kansu. To kaga in ƴan uwantaka bai haɗa ku ba, musuluntaka ya haɗa ku. Kuma kaga ƴan uwantaka, malamai suka ce da ƴan uwantaka na jini da ƴan uwantaka na musulunci, ƴan uwantaka na musulunci ma ya fi ƙarfi ma. To kaga sai mai da hankali akan ɓangaren ƴan uwantaka na musulunci. Wannan shine rawahul Muslim, Muslim ne ya rawaito mana wannan hadisin. Sai kuma hadisin wanda yake zuwa na gaba shi ma. Al-hadisul khamisu ashara, hadisi na 15. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wala tabagadu, kada ka yi fushi. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito shi. Malamai suka ce wala tabagadu, kada ka yi fushi. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya mana gargaɗi ne akan yawan fushi. A kullum mutum yana cikin fushi, kullum kana cikin fushi, da an taɓa ka da ba a taɓa ka ba, da abun fushi ya zo da bai zo ba, kullum rayuwarka tana cikin fushi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga wannan. To kada kuma wani mutum ya ce, a to ai ni ba na fushi sai yawan dariya. To kai ma hadisi yana zuwa a kanka, kamar wanda manzon Allah yake cewa kada ku yawaita dariya. Kaga shi ma hadisi yana zuwa akan shi cewa yawaita dariya din tana kashe zuciya, tamitul qalb, tana kashe zuciyar mutum ne. To jama'a, kada a same ka mai yawaita dariya ko kuma a same ka mai yawaita fushi, ba a so. Idan abin fushi ya kama ka, ba laifi fushi na ɗan wani lokaci, na ɗan mintuna, ba laifi ka yi su, kuma ka daga baya ka sauka ka gyara halinka. Wannan shine. Amma ka yi fushi, fushi wanda ba na Allah ba, ba na manzan Allah ba, ba dan an taɓa addinin Allah ba, ba dan an taɓa wani abun da ya kamata a yi fushi da shi ba, kai fushi a kan shi, ko kuma kai daman mutum ne mai yawan fushi din. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku zamanto haka, kada kuma mu dinga yin wannan fushin, saboda yin fushi din sharri ne a gare mu. To jama'a, da Allah sai a kyautata rayuwa, a rage yin fushi. Rawahul Muslim, Muslim ne ya rawaito shi. Sai kuma mu jira hadisinmu na gaba.
Ne wanda yake zuwa. Alhadisu sadisu ashara, hadisi ne na 16. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ittaqillaha haithuma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake, duk inda ka kasance a rayuwarka ka ji tsoron Allah, duk inda ka tsince kanka a rayuwarka ka ji tsoron Allah. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya rawaito mana wannan hadisin. To jama'a, wato manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi kaga yana mana gargaɗi akan rashin jin tsoron Allah. Kuma wanda idan rashin jin tsoron Allah nan, wannan hadisi babban hadisi ne, saboda kaga cewa ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake. Kaga wannan hadisin yana shafan kowa a duniya, zai shafa malami, zai shafa ɗalibi, zai shafa ɗan kasuwa, zai shafa manomi, duk wani abin da kake a duniya wannan hadisin zai sai shafe ka. Dan me yasa? Saboda komai idan za ka yi, ka yi gaskiya, ka riƙe amana, ka ji kuma tsoron Allah, ka dinga tunawa lalle lalle fa za ka bar duniya ka tafi ƙiyama, kuma Allah zai ma hisabi akan abin da ka yi, wala mai kyau ne wala mara kyau ne. Kaga wannan jan kunne ne ga mutane da kuma mai hankali. To jama'a, sai a mai da hankali, a ji tsoron Allah a ko'ina kake, a ɗaki kake, a sama kake, a ƙasa kake, a rami kake, a ina kake, ko ina kake, to ya kamata ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka kuma ƙara jin tsoron Allah, saboda Allah yana kallon ka a duk inda ka samu kanka a faɗin duniya. Sai kuma hadisi na gaba wanda yake zuwa shi ma. Alhadisu sabi'u ashara, na 17. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, mallam yas'alillaha, duk wanda baya roƙon Allah, yagdab alaihi, Allah yana fushi da shi. Rahul Bukhari, Bukhari ne ya rubuta mana wannan hadisin. To jama'a, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana gargaɗi akan mu dinga roƙon shi. Kaga saɓanin mutum kenan. Yanzu mutum idan kana yawan roƙon shi, kai ne mai laifi a wurin shi, har zai gaji ya gaji wata ran ya dinga gudunka. Amma fa Allah shi roƙon shi ɗin ne ma in ba a yi a lokacin ne zai yi fushi. A lokacin da kake roƙon shi, Allah zai dinga jin daɗin kana roƙon shi. A lokacin da ka bar roƙon shi kuma sai ya yi fushi da kai. To jama'a, a dinga roƙon Allah. Wala kasuwar ka ce bara tafiya mai kyau, roƙi Allah, Allah ya baka sa'a. Gidan aljanna ne, roƙi Allah, Allah ya baka sa'a. Karatu ne, roƙi Allah, Allah ya baka sa'a. Duk wani abin da kake, ka dinga roƙon Ubangijinka, kada ka manta da Ubangijinka. Wani matsala ne ya shiga mai tsanani a rayuwarka, roƙi Allah, Allah ya baka sa'a. Kada ka manta da akwai Ubangijinka. To Allah yana son a ko da yaushe mu dinga tunawa da shi, mu dinga kaimar kukanmu, yana kuma yaye mana. Duk wanda ya yi tsaya tsayin daka ya roƙi Allah, insha Allahu Allah zai mar ijaba, Allah zai karɓi addu'ar shi. Shine wanda ya rawaito mana wannan hadisin, shine rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito mana wannan hadisin. Bayan wannan hadisin kuma sai hadisin mu shi ma na gaba. Hadisin mu na gaba shine al-hadisu saminu ashara, hadisi ne na 18. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man tamassaka bi sunnati dakhala aljannata, duk wanda yayi riƙo da sunna dakhala jannata, zai shiga gidan aljanna. Rawahu Dara Quduni, Dara Quduni ne ya rawaito mana wannan hadisin. To jama'a, kun deji riƙo da sunna, mun deji amfanin riƙo da sunna. Man tamassaka bi sunnati, duk wanda yayi riƙo da sunna. Kaga jama'a, sai mu ƙara riƙo da sunna, mu ƙara riƙo da sunna ƙaƙan, mu riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko za a yi mene, mu riƙe sunna da kyau da kyau, mu riƙe sunna da kyau da kyau iya ƙarfin mu.
Insha Allahu manzon Allah ya ce mana dakalal jannata. Wannan dakal ɗin fa mu gane fi'il madi ne. Dakalal jannata kai ya ma shiga gidan aljanna. To amma da yake yanzu baka mutu ba shine ake fassara shi da dakalal jannata, zai shiga aljanna saboda baka mutu ba. Amma dakalal jannata asalin gundarin kalmar fa ya ma shiga gidan aljanna. Ma'ana kaman ka ce idan wane yayi kaza samu kaza. Idan mutum yayi riko da sunna ya ma shiga gidan aljanna, saboda yayi riko da abin da babu kamar shi ne a duniya, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu yi gamdakatar da riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa duk wanda baya kan sunna ya Allah ka dawo da shi kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya sa mu dace. Sai mu tsinkaye hadisi shi ma na gaba. Hadisi na gaba kuma shine al hadisu tasi'u ashara, hadisi ne na 19. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la ta'kulu bishimal, kada ku ci abinci da hannun hagu. Fa inna shayɗan, domin shi ma fa shayɗan ya akulu bishimal, yana ci ne da hannun hagu. Rawahu Ibn Majah, Bin Majah ne ya rawaito mana. To jama'a, kun ji manzon Allah ya ankarar da mu, idan da baka sani ba yanzu gashi nan Allah ya sanar da kai. La ta'kulu bishimal, kada ka kuskura ka ɗiba abinci ka ci da hannunka na hagu. Domin me yasa? Saboda kada ka kwaikwayi shaiɗan a wajen cin abinci. Shine ya ankarar da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja ya ankarar da mu cewa fa inna shayɗana, domin fa shi ma shaiɗan ɗin nan da muke cewa shaiɗan shaiɗan ɗin nan fa ya akulu ne bishimal, yana cin abinci ne shi ma da hannun hagu. To kaga wa ya kamata mu koya, mu kwaikwaya? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shine yake cin abinci da hannun dama, shaiɗan yana cin abinci da hannun hagu. To wa ya kamata mu bi mu matsayin mu wanda muke bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga shine manzon Allah din ya kamata mu bi. Shine wancan hadisin da muka wuce, man tamassaka bi sunnati da kala janna. Kaga duk wanda ya riko sunna zai shiga aljanna. To kaga sai mu gane kenan riko da sunna yana daga cikin sunna ka ci abinci da hannun dama, shi ma sunna ce, sunnar Manzon Allah ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci da hannun dama, kai ma ana so ka ci da hannun dama, kada ka kwaikwaye shaidan. Allah sa mu dace, Allah kuma ba mu ikon denawa idan muna, in ba mu kuma Allah ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya. Sai hadisi na gaba shine al hadisul 20, hadisi ne na 20. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yashribanna ahadu minkum qa'iman, kada ɗayanku ya sha abin sha yana tsaye. Rawahu Muslim. Muslim ya rawaito mana wannan hadisin. To jama'a, kaga wannan hadisi ne mai girgiza mutane da kyau da kyau, saboda hadisi ne mai tsawatarwa. Yace la yashribanna ahadu minkum qa'iman, kada ɗayanku ya sha abin sha alhali kana tsaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu haka. A baka shayi da biredi ka ɗauka ka sha a tsaye, manzo Allah ya hana. A baka cincin ka sha a tsaye, manzon Allah ya hana. Ka zauna, ka samu guri ka zauna sannan ka ci, ka samu guri ka zauna sannan ka sha. Shine ɗabi'a ta musulunci. Wannan cin abinci a zaunan nan ma shi ma yana ɗaya daga cikin manta masaka bi sunnati da kalal janna, yana ɗaya daga cikin wanda ya yi riko da sunnan nan zai shiga aljanna ɗin nan. Saboda shi ma cin abinci a zaunan ladabi ne na al'adabul islam, ladabi ne daga cikin ladduba na cikin musulunci wanda ya koya mana. Kaga kenan kar mu yi kwaikwayo ga shaidan, kar mu zama almubazzarun wanda za su dinga watsar da abubuwa kawai, kana tafiya kana ci, kana tafiya kana ci, kana tafiya kana ci, haka abu yanda ka san yanda misali rago yake tafiya yana cin abinci, kai ma ka dinga yi. Kuma alhali Allah ya ce mana cikin Qur'ani, wa laqad karramna bani adam. Kaga haƙiƙa fa mun girmama bani adam, mun girmama dan adam. To jama'a, wannan shine ƙarshen hadisin mu, sai a tsinkaye mu a hadisi na gaba. Allah ya samu dace.